إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi ta'a zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan aqidar sunna. Ya Allah, ka sa mu rayuwar mu ahlus sunna. Ya Allah, ka kashe mu ahlus sunna. Ya Allah, kiyama muna roƙonka ka sa mu tashi gaban ka ahlus sunna wal jama'a.
Amin.
Ya ku bayin Allah, waɗannan da muke bayanin su, waɗanda za mu tattauna akan lamarin su, wanda za mu shiga a cikin rayuwarsu, mu shiga cikin Qur'ani, mu shiga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu kalli waɗansu jama'a.
Searching for satellites. Position found.
Bayan Allah, za mu shiga cikin rayuwar waɗansu mutane wanda yake al'amarin suna da ban mamaki. Mutum ya yi aiki, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya yi aiki, tun bai mutu ba Ubangiji Allah ce na yadda da aikin shi. Mutane ne wanda ke sun taka rawan gani a doron kasa, sun yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi ibadu daban-daban, suka yi azumi, suka yi sallah, suka yi zakka. Ni da kai muna zaune nan ga, ya za mu kare gaban Allah ba mu sani ba. Ibadan da za mu yin ga, ya za mu kare Allah ya karbi? Ubangiji Allah bai karbi ba. Ya matsayin mu yake? Shin akwai ikhlasi? Ya za mu kare gaban Allah? Muna fata ne yad'una rabbahum raghaban wa rahaba. Dukkanin mu baki ne yanzu muna fata, muna addu'a, mun kare ibadan ga, muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya karba muna, Allah ya saka muna cikin mizani. To amma waɗansu mutane lamarin suna da ban mamaki, ya ku bayin Allah. Tun ba su mutu ba fa suka yi azumi, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi zakka, suka taka rawan gani.
Tun ba su mutu ba, ayoyi na sauka daga sama yana gaya da manzon Allah, na yadda da aikinsu. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake Ubangiji Allah na maganansu, yana gaya muna Muhammadun Rasulullah. Da Allah zai fara bayanin su, sai Allah ce Muhammadun Rasulullah. Maluma suka ce mubtada'un wa khabarun wa tammal kalam. An fara magana, an kai ƙarshe, magana ya cika. Allah ce Muhammad, Annabi Muhammad. Muhammad manzo Allah, Allah ya kira sunan manzo Allah. Shi Allah ya ce Rasulullah, dan aike na ne. Muhammad, Ubangiji Allah ya kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa shahida lahu bir risala wan nubuwa, ya tabbatar cewa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar muna tambayan Allah, ya Allah, ka ce Muhammad, wane ne Muhammad? Shi Allah ce Rasulullah, ni Allah ni na aike shi. Sannan Allah na gaya muna wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, ay wallazina amanu ma'a Rasulillah, wallazina amanu, wanda suka yi imani da Allah. Kaji Allah fa ya ce wallazina amanu, wanda suka yi imani, ay shahida lahum Allah subhanahu wa ta'ala bil iman al khalis. Ubangiji Allah ya tabbatar, ya ce kaga wanda suke tare da shi nan, amanu, sun imani. Ya saka kai imani, ba a san imanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba, amma shi Allah ce wallazina amanu. To kaga nan Allah ya tabbatar mana lalle sahabbai sun imani, akwai imani. Sai Allah ce ashiddau ala kuffar, sun yi aiki. Aikin da suka yi shine sun taka rawan gani ranar yaƙin Uhud, ranar yaƙin Badar, sun taka rawan gani wurin yakan kafirai. Shi Allah ce ashiddau alal kuffar, ba su tsanani ne akan kafirai, amma ruhama'u bainahum yata'atafuna min ba'dihim al-ba'd. In suka gamu da kafirai tsanani, amma suka zo tsakanin muminai suna tausayi. Kaga mumini yayi kasa kasa, azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin. Shi Allah ce tarahum ruk'an sujada, zaka gan su ruk'an suna ruku'u, sujada mana suna sallah kenan. To abin da ke ban mamaki nan gashi Allah ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ce sallolin da suke yin nan, ni Allah zan shaida tabbatar muku wannan sallolin nan, yabtaguna fadlan min Allah, suna sallan suna neman falalan Allah ne, bi ma'ana ba wani abin duniya ciki aikin da suke saboda ni Allah suke yi. Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falalan Allah, wa ridwana, da yaddan Allah. Allahu akbar. Ni da ku ba mu sani ba aikin mu don neman yadda Allah ne, akwai ikhlasi. To Allah ka ba mu ikhlasi. To amma sahabbai Allah ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, ya ce kaga aikin da suka yi nan, ni Allah ina tabbatar muku da cewa lalle sun yi aikin nan ne don neman yadda na. Su waye mun ga mutane? Mutum yayi aiki har Allah ya jinjina masa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Karshe Allah ce was-sabiquna al-awwalun والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah ce والسابقون الأولون، بمعنى المهاجرون والأنصار. Allah ce والذين taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka yi biyayya, suka yi aikin sahabban ga, suka musu biyayya cikin ga aikin ga. Allah ya ce radiyallahu anhum, aikin da suka yi nan na karɓi kuma na yadda. Wani aiki suka yi? Abubakar da Siddiq, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbata na Aisha tace lamma usriya bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra, manzo Allah na nan Jibril ya zo doki manzo Allah yayi sama da shi, suka hau abin hawa, ana tafiya, ana tafiya, sai aka kai Baitul Maqdis. Ana shiga Baitul Maqdis, masallaci ya cika tab. Annabi Ibrahim, Zakariya, Yahya, Isa, Sulaiman, Dawud, an cika cikin masallaci saffan saffa. Manzo Allah ya shigo yana tambayar Jibril ma hada, ya ce annabawa kenan, al'anbiya. Manzo Allah ce me zai yi? Yace shiga gaba, kai ne ba annabi, kai ne limami su baki da. Manzo Allah ya shige ba su sallah, ya gama ba da sallah, ya ce Jibril ya zai? Yace yanzu za mu yi sama kenan. Ya kama hannun manzo Allah, aka yi sama na farko, aka yi sama na biyu, aka yi sama na uku. Manzo Allah yana ba sahabbai labari, ya ce ina kai sama na uku, ra'aitu Yusufa, na ga Annabi Yusuf, wa qad utiya shatr al-husn. Yace wallahi ban taba ganin kyau da aka ba Annabi Yusuf ba, an raba kyan duniya an ba shi rabi. Manzo Allah ya ta takawa, ya taka, ya taka, ya ga Annabi Musa. Manzo Allah ya taka, ya taka, ya kai ya je ga Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya taka, ya taka, ya kai wani bigiren. Manzo Allah na tafiya, shi da Jibril suna fira, shi da Jibril suna fira. Da ya kai wani bigiren nan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana taka, shi Jibril yayi baya. Manzo Allah ya ce ya Jibril, ya zaka doko ni tun daga Makka mu zo Baitul Maqdis, kuma ka hau da ni sama ɗaya, biyu, har mu kai na bakwai, mu kai wanga bigiren ga ka ja baya? Ya ce ya Muhammad, na son ka gane, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ya ce duk inda ka ga ina shiga, dukkanin mawaki da kake gani ga muna da masaya tsananne. Yanzu ka ga inda na kai ga, in na taka guda ko ne wa zai. Manzo Allah ce ya za? Ya ce daga nan ga daga kai shi Allah. Manzo Allah ya taka, ya taka, ya kai daga manzon Allah shi Allah. Manzon Allah da Allah suka yi fira. Ubangiji Allah ya magana, manzo Allah ya ansa. Manzo Allah ya magana, Ubangiji Allah ya bashi jawabi. Suka yi fira, Allah na ba mu labari. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى وهو بالأفق الأعلى. Har Ubangiji Allah ya ce فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب So Allah in ya zo ya zo ya bayani. Amma ya ku al'umma musulmi, ina son jawo hankalin ku nan. Za mu yi aiki da common sense. Za mu yi aiki da ne common sense, wanda shine yanzu abin da muke addini da shi, common sense. Da kamin mutum magana shi kaji abin da bai make sense. So na kuma komo yanzu ina tare da ku, don Allah, wa cikin mu nan zai fita lafiya? Wa cikin mu nan zai yadda? Masu amfani da common sense. Abu Jahl ya ce, eh, ikon Allah, Muhammadu, ka je wurin Allah ka dawo. Abu Jahl ya seize opportunity, ya ga kamar wanga this is a golden opportunity ya gama da manzon Allah. Saboda wanga magana ga common sense bai ɗauka. Kamar yadda yanzu da ai magana no ku min gafara, mafi yawan wanda suke amfani da wannan common sense wanda suke Turai. Kuma mu muna Turai, yin wanga magana bar gaya muna. Alhali batun addini ake yi, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Da aka gyara Abu Jahl, Abu Jahl bai yi mu kullum yana fada da manzon Allah.
He used to fight with the messenger of Allah. He used to make mockery of the messenger of Allah. He used to tease the messenger of Allah. Amma this time ya ce, "I'm not going to use all that. Yanzu it is a weapon you are going to use against yourself." Ya ce, wanga manzon Allah, kai da kanka zaka ci kanka yaki. Ya ce, Muhammadu, na kira mutane duka, na tara mutanen duniya duka, na ce ka gaya musu magana ga ka faɗi. Manzon Allah ya ce, ƙwarai na faɗi. Ka faɗi? Ya ce, ina faɗi. Shi ya ce, ya Quraish, aka tara Qurayshawa. Shi ya ce, Muhammad, akhbirhum billadhi akhbartani bihi anifa. Ya ce, abin da ka gaya min na Lailatul Isra wal Miraj nan, to Allah ka gaya musu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce, na je al-Isra, na je Baitul Maqdis, na je wurin Allah, na kuma dawo. Bayan Allah, manzo Allah na maganan nan, shi wasu suka fara suna wa, wani irin magana ke ka? Wasu kuna dora hannunsu. Yan common sense kenan. Yan common sense. Kowa na dora hannunsu. Oh, Muhammad, Muhammad, wanga magana habba. Wanga wani irin magana ke ka? Tafiyan da ake yi 1 month za a tafi, in za a dawo kuma 1 month, kai ka je in one night. Akwai wanda suka yi imani da manzon Allah, wannan ranar sun deny manzon Allah. Shi suka shika suka je wurin Abubakar da Siddiq. Suka ce, ya Ababakar, muna gaya maka maganar Muhammadu baka ji. Kana bin shi, kana tare da shi. Yau zo ka ji babba mai girma, ƙarshe kenan yau. Yau ƙarshe Muhammadu ya zo. Abubakar ya ce, lafiya? Suka ce, ya tara mu, ya ce ya je wuri kaza, bayan da ya je wuri kaza, ya hau sama, ya je wurin Allah, shi da Allah suka yi fira, ya dawo, ya yi kaza. Abubakar ya ce, shi ya gaya muku? Suka ce, eh. Shi ya gaya muku? Suka ce, eh. Ba karya ba ne. Shi ya gaya? Suka ce, wallahi shi ya gaya muna, shi ya gaya muna. Shi ya ce, in kana qad qala dhalika faqad sadaqa. In dai shi ya gaya muku, ni Abubakar ban zuwa in tambaye shi, na yadda. Na yadda. Na yadda.
Der Prophet sallallahu alaihi wasallam, diese Fahrt, diese Himmelfahrt, die er unternommen hat mit der Engel Gabriel. Er war in Baitul Maqdis und dann er war im Himmel. Er hat mit Allah subhanahu wa ta'ala unterhalten. Als er zurückkehrt, aber diese ganze Reise ist in einer Nacht stattgefunden. Als er zurückkehrt, Abu Jahl war die erste Person, die er getroffen hat. Abu Jahl hat gemerkt, dass irgendetwas stimmt nicht so mit dem Prophet sallallahu alaihi wasallam. Er ist kalt geworden, er hat sich verändert. Er sagt, ja, ist was Neues. Der Prophet sagt, ja, erzähl mir. Er sagte, ich bin in Baitul Maqdis gewesen und danach, ich war im Himmel. Ich habe mit Allah gesprochen. Er sagt, im Himmel ist Gott. Du hast was gemacht? Du bist da und da schon im Himmel und mit Allah gesprochen. Wie kann das sein? Sag mal, was erzählst du da für Sachen? Er hat nicht geglaubt. Er dachte, jetzt, weil er ist ein Feind von der Prophet sallallahu alaihi wasallam. Er hat immer gedacht, er muss irgendeinen Grund finden, um den Prophet einfach so klein zu machen. Und mit dieser Botschaft hat er gedacht, aha, jetzt habe ich ihn. Ich werde ihn mit seinen gleichen Waffen schlagen. Und Abu Jahl fragt ihn, wenn ich die Leute zusammentrommel, werdest du die gleiche Nachricht verbreiten, erzählen? Er sagt, bei Allah, ich werde ihnen das sagen. Er hat der Quraysh einfach so zusammengetrommelt. Sie haben sich versammelt. Und Abu Jahl sagte, Sag ihnen, was du mir gesagt hast. Er hat wiederholt: Ich war in Baitul Maqdis, ich war im Himmel, ich habe mit Allah subhanahu wa ta'ala gesprochen. Sogar einige von der Sahaba, von den Gläubigen, sie haben ihre Zweifel. Sie denken, das ist ein bisschen zu viel. Eine Reise, die man mehrere, vielleicht so Monate oder Tage oder Wochen braucht, hinzufahren und noch mehrere Monate oder Wochen zurückzukehren. Du erzählst uns, du hast das in einer Nacht hin und zurück. Es ist was, irgendetwas stimmt nichts. Sie haben Zweifel. Und dann sagen sie, ja, wir müssen Abu Bakr diese Nachricht mitteilen. Sie sammeln sich alle auf eine Reihe und gehen zu Abu Bakr. So, Abu Bakr, du hast dein ganze Leben für den Prophet sallallahu alaihi wasallam geopfert. Du glaubst ihm in alle, also Unternehmen. Das ist, was er uns gesagt hat. Er hat sich eine Reise unternommen. Er war in Baitul Maqdis. Er war im Himmel. Er hat mit Allah gesprochen. Abu Bakr hat nicht gezweifelt. Er fragt, hat der Prophet sallallahu alaihi wasallam euch das gesagt? Sie sagen, ja. Hat er euch das genauso gesagt? Sie sagen, ja. Abu Bakr sagt, ich habe keine Zweifel. Das stimmt. Es stimmt genau, wie er euch erzählt hat. Er ist kein Mensch, der einfach so etwas äußern, was nicht stimmt.
Kan haka bayan Allah, a takaicin takaitawa nan, wanga aikin da Abubakar ya yi ga yana daga cikin aikin da Ubangiji Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ce kan wanga kowa ya karyata ba annabi na shi kare yadda. Allah ce radiyallahu, na yadda da su, wa radu an, su kuma sun yadda da ni. Bayan Allah, wa'anga mutane su suka kawo mana addini. Wa'anga mutane ba ni da kai wurin, su suka riƙa sallah, suka riƙa azumi, suka riƙa addini ga suka kawo mana. Rena wanga mutane rena addini ne. Wulakanta wanga mutane wulakanta addini ne. Da mun riga mun ce mutane ga mutanen banza ne, to ba Allah, ba manzon Allah, ba azumi, ba sallah, domin ba mu taba sanin Allah ba ce ta hanyar wanga mutane. Ba wani da yamu da ya taba gamuwa da ya taba zuwa lokacin da manzon Allah ya zo, ina nan, kana nan, ba kowa su ne. Amma yanzu zamani ya kai ana neman a buge wanga mutane a ajiye gefe, har ma a ce kaman ya za mu yi musan sun yi gaskiya ko sun yi karya. Wallahi magana ga da Abubakar ya yi gaskata manzon Allah, magana ga da Abubakar ya gaskata manzon Allah, kai ina tsoro ban so yi kafara wani bi da ni da kai ne, shi ka koma gida ka ce kai Muhammad wani irin magana ke ga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Abubakar ya gaskata annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har Allah ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bi. Muna da misalai daban-daban, amma lokaci ya riga ya takaita. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙarfafa mu kan wanga addini. Ubangiji Allah rufa muna asiri.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya kiyaye mu addini.
Amin.
Wanga addini ga ya kai zamanin da in ba don Allah ke kiyaye addinin shi ba, da mun sayar addini mun ba common sense mu baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ce afa man ittaba ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Wanda ya maida Allah shi shine son zuciyar shi. Duk abin da kaga an ga maka cikin Qur'ani ko hadisi, she kaga kaman bai dace da common sense ka ba, baka aiki da shi, to zuciyarka ya zama Allah ka. Ji Ubangiji Allah ce zai mallaka maka ranar tashin kiyama, son zuciyarka shi zai kai kautan jahannama. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya kiyaye muna addini, Allah ya kiyaye muna addini, Allah ya kiyaye muna addini.
Amin. Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab, wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika min an-nar ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى أعلم.